الرحمن الرحيم.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon wannan shiri kuma muna muku fatan alkhairi da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na musamman na fili wanda aka sani na hukunce-hukuncen addinin Musulunci. Kamar kullum muna tare da shi babban bakonmu Hujjatul Islam Muslimin Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Allah ga malam, barka ku da isowa.
Barka ka dai.
Yawwa, sannan ku dai. Yawwa. To masu kallo ko kuma masu bibiye shi wannan shiri ɗin kuma da ita wannan tasha ɗin, muna fatan za ku ji daɗin shi wannan shiri na musamman kamar kullum yadda aka saba. Kuma muna fatan dai kuna cikin ƙoshin lafiya kuma kuna kusa da shi wannan shiri ɗin da har ya zuwa ƙarshen shi. Muna fatan dai za a dakace mu kamar kullum.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To alhamdulillah, musulmi waɗanda suke cikin ƙasashe daban-daban a cikin daidai wannan lokaci da kuma sauran abubuwa, muna fatan dai shi wannan shiri ɗin kamar yadda aka saba cewa idan ba a manta ba, masu kallo masu girma masu daraja, a wancan sati malam ɗin ya yi bayani dangane da abubuwa da suka shafi wali da kuma maganar sadaki da sauran dai abubuwa da kuma sharuɗa waɗanda ake buƙata ya zama cewa an gabatar da su kafin a je ɗaurin aure. Saboda haka abu na gaba shine wanda masu kallo masu girma zai zama cewa ya biyo cikin shi wannan shiri ɗin. Na farko akwai magana akan sadaki, sannan da kuma wane ne ya cancanta ya karɓi shi wannan sadaki ɗin, da kuma shin mace tana da izini ko dama cewa ta ce ita wannan sadaki ta yafe shi, shin akwai duk halaccin haka? Saboda haka muna fatan dai masu girma masu daraja za su biyo cikin shi wannan shiri ɗin dangin waɗannan amsoshin tambayoyi daga shi Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Allah ga malam, da fatan dai kun iso lafiya.
Lafiya kalau.
To sannan ku dai gabata malam, dai kun ji abubuwa dai kamar yadda muka ɗan karanto. Saboda haka san ko me za ku fara da shi ba. Saboda haka dai da fatan dai za ku abin nan dai. Abu na farko dai shine me ake nufi da sadaki na sunna?
Na'am.
Saboda haka yawwa ya shine insha Allah.
Insha Allah.
Yawwa.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam.
To da yake a zaman da muka yi ko a shirin da ya gabata na ranar Talata, inda muka tsaya shine akan wato magana akan maharus sunna. To mun yi bayani a kansa, to amma kusan shine daman Abu na ƙarshe da muka tattauna a kansa. To abin da za mu ƙara a kai shine cewa ba laifi mu ɗan ƙara maimaita ɗan abin da muka faɗa a gurguje a kansa, sai kuma mu ɗora daga inda muka tsaya ɗin. Mun yi magana kan cewa abin da ake nufi mahrus sunna shine cewa mafi yawanci na matan da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aura, to wannan sadaki ya basu, gwargwadon wannan sadakin ya basu, banda ainihin maganar Mariyatul Qibtiyya da dai wasu abu makamantan haka. To wannan shi isa ake ce masa sunna, maharus sunna, wato na koyi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Sannan muka faɗi adadin wannan sadaki ɗin shine wato abin da ake ce masa dirham. Mun faɗi akwai addinar, shine wato 'yan kwandalayen kuɗi da ake yin su a wancan lokaci da zinare, azahab kenan. Shi kuma addirham shine abin da ake yin sa da azurfa. To wanda ake yi da azurfa ɗin nan, mafi yawancin matan da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aura, ya ba su wannan dirhami 500. Wannan dirhami 500 ɗin nan shine kuma abin da ake magana sadakin da aka biya na shugabar matan talikai, sai da Fadimatu Zahra, 'yar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. To wannan sai ya zamanto ana ce masa maharu sunna, dan koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma maharu sunna ɗin nan akwai lokutan da yakan kasance ma'auni. Misali, idan da za a zo a ɗaura aure, kamar yadda za mu faɗa a nan gaba, ba a ambaci sadaki ba a wajen ɗaurin aure, sai baya daga baya sai a zo a faɗi, wato sai daga baya sai a ce to bayanin sadakin, ayyana sadakin, mace matar ita ce za ta ayyana, ta ce ga abin da za a bata. To a nan abin da ake faɗa shine cewa, wato ina faɗan duk da cewa mustahabi ne maharu sunna, amma ina faɗan cewa akwai lokacin da zai zama ma'auni. To a irin wannan lokaci ɗin, ita mace in za ta ƙayyade sadakin bayan ɗaurin aure, to duk abin da za ta faɗa in yi yawa kada ya wuce yawan maharus sunna. In an unkwa namijin ne wannan, shi hannunsa abu ɗaya yake, in ya ga dama ko miliyan nawa ya bayar. Kuma mun faɗi shi ainihin
Kenan anan gafarta malam, idan mace ita ce za ta ayyana maimakon shi namiji ne.
Yawwa, a can kenan. Amma idan a wurin ɗaurin aure ba a faɗi adadin sadaki ba, ba a yi faɗansa ba, kamar yadda za mu zo nan gaba za mu faɗi hukuncin wannan.
To ba a yi ta'ayyinin
Na wannan na kawo shi ne ittiradan, cewa maharus sunna ɗin nan akwai lokacin da yakan zamanto cewa an ɗauke shi ma'auni. Ɗaya daga cikin guraren da akan ɗau maharus sunna, sadakin sunna, ya zama ma'auni shine irin wannan gurin. A nan idan ya ce to tunda an ɗaura auren nan ba mu faɗi sadaki ba, to yanzu ki faɗi nawa za a baki. To a sanan daga kan maharus sunna, sadakin sunna, zuwa ƙasa, to tana iya faɗan ko nawa za ta faɗa, amma ban da sama da shi. Kaga kenan yana da
To gafarta malam, to nan wurin kamar in ita bata san wannan ba, sai aka bata kamar dama cewa ta bayyana, sai ita sai ta faɗa.
In ta faɗi sama da haka, sai a yi mata bayani a ce to ga yadda tsarin yake. Yauwa. To sannan ɓangaren mu koma kan maganar, mun yi bayani akan cewa kuma shi maharus sunna ɗin nan, idan muka lissafa shi da irin naira ta Najeriya, a wancan zama muka faɗa cewa yana kai, zai kai kimanin, saboda azurfa kenan, giram ɗin azurfa 1,200 ne. Giram na azurfa, wato in muka samu azurfa giram ɗaya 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 har 1,200, shine yawan waɗannan dirhami 500 ɗin. Sannan kamar yadda muka yi bayani, muka ce a lokacin da muka yi lissafi ɗin nan, azurfan nan kowace giram ɗaya azurfa, wato wacce take ainihin pure, wato tsantsar azurfa ɗin, wacce ba a cakuɗa ta da komai ba, alfiddatul khalisa. Yawa. To Ita wannan azurfa ɗin giram ɗinta ya kama 170 da kusan takwas. Wato abin da muke faɗa taƙaribi ne.
To. To.
Inda muka bayyana kenan a irin kuɗi na naira ta Najeriya zai kama kimanin kusan 200,000 da kusan 13.
To ga na'am.
To wannan shine sadaki na sunna, mun yi bayani.
To na'am.
To abin da muke ƙara haɗawa a kai, idan muka kalli mujtama ta Bahaushe, sai mu ga cewa har yanzu ɗin nan ba ana ba da sadaki ne fa irin wannan ba.
Kusan. To. To.
Wato akwai riwayoyi idan muka kalla da irin mutanenmu da sadaki ɗin misali 10,000, 20, 30, watakila ban sani ba yanzu wanda dai ya saba ma'amuli da aka ɗan saba yi da haka.
30,000, eh, ƙasa da haka nan ƙwarai, eh.
To idan muka kalli wannan, watakila aka ce 230,000 sadaki, a riƙe baki a ce kai wannan ya yi tsada. Sai a ce to bacin ina za mu kai ruwayoyi da suke magana akan cewa sadaki ya zama ɗan kaɗan.
To. To. To.
Misali akwai riwaya daga Imam Sadiq alaihi salam yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa afdalu nisa'i ummati asbahuhunna wajhan wa aqalluhunna Mahran.
Assalam, na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wa alihi. Na'am. To. Oho.
Wato mafificin mata al'umma ta su ne waɗanda suka fi hasken fuska kuma waɗanda suka fi ƙarancin sadaki.
Na'am. To. Sadaki. To to.
Wato kada mu ce wai hasken fuska a ce ana nufin matan da suka fi kyau, a'a.
To.
Wannan haske wani wata yauwa a kinayan da ake gaya mana, wato in abin mu fassara da wasu fassarori ne, ana nufin mata ne na gari, mata ne kamammu masu mutunci, sannan kuma suna da ƙarancin sadaki.
Kenan akwai wata hikima ta daban a kinaya da ake nufi. To. Eh, ya kamata a bayyana. To. To.
To kaga yaushe za mu iya haɗa wannan magana da can kuma a ce 200,000 da sha kaza ai yayi yawa, sai a ce sai mu ce a'a ba ta'arud ba ne.
Eh.
Da yake al'ummar mu ta ginu ne akan mafi ƙarancin ƙaranci, sai ya zamanto cewa maharus sunna ɗin sai ya zama sai ake ganin sa kamar menene, kamar yayi yawa.
To. To. Ya yi yawa. Yawa.
To amma yana da kyau a ƙara lura.
To.
Abin da muke faɗa shine cewa in muna maganar karatu na'am, wannan shine sadaki na sunna.
To.
Idan mutum yana son ya ba da sadaki ya ce ya ba da irin wanda ake so a sunnance, misali mustahabi shine ba da wannan adadin.
To.
Idan ya ƙasa da haka to ba na sunna ya bayar ba, ya dai ba da ɗan kaɗan. In ya sama da haka ya dai ba da yawa.
To ga
Bai laifi ba, bai kuskure ba.
na'am. To.
Wato wanda ya ba da ƙasa da haka sadakin ya yi daidai.
To sai aka.
1,000 ne, 100 ne, naira 10 ce.
To.
Akwai wata riwaya watakila ko da za mu karanto ta a taƙaice don kada mu daɗe a kan wannan, shine cewa bari mu ɗan yi ishara a kanta.
To. Gafarta malam. To.
Shi sadakin nan ba ma sai an ba da kuɗi ba.
To. Kenan akwai wani abin da za a canza.
Ana iya karin mutum, mutum yana iya zuwa kamar yadda yake akwai ruwaya shahararriya sunna da shi'a, matar da ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ta ce ya aurar da ita.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wato akwai abin da nake so na nuna a nan, da ta ce ya aurar da ita ɗin nan, kaga a makalli abin sosai.
To. Na'am. To.
Wato Annabi sallallahu alaihi wa sallama a matsayinsa na wali amr ɗinta, shugabanta mai jibinta al'amarinta, ta ce ya aurar da ita.
Na'am. To.
Annabi ya ce akwai wanda zai auri wannan? Aka yi shiru.
To.
Wani bawan Allah ya tashi ya ce zai aure ta.
Allah.
Har so uku wannan shine yake cewa zai aure ta.
Na'am. Na'am.
Aka ce to me kake da shi? Ya ce ba shi da komai.
Allah. Na'am.
Ƙarshe sai ya karanta wasu annabi ya ce to me ka haddace na Ƙur'ani? Ya faɗa. Aka ce to ya karanta wannan sadakin kenan.
Na'am. To.
Wato kaga natija abin da muke so mu faɗa shine ashe sadaki ba ma sai an ba da kuɗin ba.
Eh, gafarta malam.
Ba ma sai an ba da kuɗi ba kenan. In da za mutum zai auri mace ta ce to wannan tunda bawan Allah ne hafizin Ƙur'ani ko kuma ma dai ya iya karanta Ƙur'ani, a lalubo wasu ayoyi nan a karanta a kai ladan Allah ya kai ga iyayenta ko ladan Allah ya kai shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, aure yayi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To ga.
Kaga ashe kenan maganan da muka faɗa.
Kenan ga
Yawwa, ashe kenan shi ma wannan ɗin duk da ba a yi masa mustala da maharus sunna ba, ashe idan mutum ya zo ya karanta wani abu daga cikin Alkur'ani, shi ma ya zama sadakin sunna kenan, duk da cewa ba mustalah ba ne cewa na maharus sunna. To kaga sadakin in muka kalla shine cewa fiye da wannan maharus sunna ɗin babu laifi a bayar, kuma ƙasa da haka babu laifi a bayar, amma wanda da yake mustahabbi shine wannan maharus sunna ɗin. Wannan janibin kenan. To don haka shi abin da ake nufi kenan da maharus sunna. Kuma mun yi bayanin cewa akwai lokutan da in wani rikici ya faru tsakanin akan biyan sadaki, misali ta ce kwata-kwata bai ba ta sadaki ba, a ya ce a to ana buƙatar ta faɗi adadin nawa ya ce zai bata. Idan ta faɗi abin da ya huce maharus sunna, to shi ma ba za a karɓa ba.
To sai dai a dawo ga maharus.
Sai dai a da maharus sunna. Kaga kenan maharus sunna din me yasa an ɗauke shi ya zama ma'auni, duk sanda aka samu wata matsala to zai zama shine ma'auni, sai a ce to yanzu shikenan a bada maharus sunna.
To ga ta malam.
Na'am.
A nan wani abu yana iya shigowa ga ta malam, shine dangane da shi wannan maharus sunna.
Na'am.
Kuma yanzu idan mun duba cewa dangane da wancan zamani lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma yanzu, kamar ma'ana zamuna sun canza yanzu, kamar mutane za ka ga cewa an ambaci ka sai ga cewa kawai bai isa, ko kuma cewa yanzu in wancan zamani ne ga darajar shi, yanzu ga kuma yanzu an ce za a canza shi ga abubuwa halin da ake ciki, za ga yawa.
kuɗin za su Yawwa, shine bayanin da muka yi cewa shi maharus sunna ba an ce wajibi sai an ba da shi ba. A in Allah ya hore maka kaga za ka iya ba da maharus sunna fa bihi, madalla. In kuma ba a da hali ya zamanto cewa zai hana a yi auren, shi mustahabbi kuma sai ya hana, ana da buƙata auren kuma a je a fada cikin wani abu. Wannan ba kawai kowa ya ƙoƙarin abin da ya ga Allah ya hore masa, aka samu jituwa, maslaha da tattaunawa tsakanin amarya da ango, a yi ƙoƙari musamman ma irin wannan matsi da ake fama da shi da talauci a Najeriya. Kaga watakila aka ce sai an lalubo maharu sunna ɗin nan, to matsalolin da za su faru suna da yawa. To alayi halin duk abin da aka hore, Allah ya hore wa mutum ya ba da sadaki aka karɓa, ko ₦10 ce ko ce masa aka yi, shikenan ka je ka yi salati ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, aka karɓa wannan ne sadaki din, shikenan aure yayi.
Ga wata malam, nan wurin wani abu yana iya tasowa. Kamar al'ada mu can, kamar yadda aka sani ta Hausa cewa ku yi magana cewa idan mutum ya san wani abu na Ƙur'ani, to wani lokaci kuma sai ya zama cewa in an yi wannan sai ya zama cewa ana samun akasi. Ma'ana sai ya zama cewa idan irin wadda al'ada wadda aka sani can Hausa cewa sai ya ce an bada ta sarka, to sai ya zama cewa da baya kamar ana gaya mata magana ana cewa ai ke sarka ce, ko kuma dai abin dai shi wannan ban san kowane bayani
haka ne. Yanzu misali idan ka ɗauki cewa ita kamar budurwa, na farko idan muka zo muka kalli kamar yaron da bai balaga, yarinyar da bata balaga ba, mahaifin waliyinta, babanta ko kakan baban babanta ba shi da ikon yi haka. Wannan janibin kenan, kaga ba zance an ba da ita sadaka kenan. Sannan ita budurwa wacce take budurwa kamar yadda muka bayani, wacce sai da izinin babanta, kaga babanta bai ba shi da ikon ya tasarrufi ya ce sai ya ce ya ba da ita, kada a ba da kuɗi, ko sai an salati za a yi ko Ƙur'ani za a karanta misali. To wa yake da ikon wannan? Kaga kenan yanzu idan da akwai dama aka yi mafaka ta ce ita ta yadda ma a yi karanta Alƙur'ani akan wannan, kaga kenan ba zancen a ce an ba da ita sadaka. Ina zaton mustalah na auren sadaka ɗin nan kaman idan wannan din tunda ita ce watakila ya gini ne akan mutanenmu da kawai uba zai yanke ce kawai yayi kaza, watakila sai wannan magana yawa.
ba tare da an shawarci
Amma idan irin wannan mas'ala ce da ita ce da hakkin, ita ce za ta mallaki sadakin nan, to kaga wannan janibin, kaga wannan magana ba za ta zo ba kenan. Yawa.
To madalla, mana godiya.
To insha Allah.
Yawwa, abu na gaba shine gafarta malam.
Na'am.
Shin shi sadaki yana da wasu nau'o'a ne ko kuma mu ce kashi-kashi haka?
To a nan sadaki ana kasa shi zuwa kaso biyu, wasu kuma sukan ƙara masa kaso na uku. Akwai abin da ake ce masa almahrul musamma, wato sadakin da a lokacin ɗaurin aure sai aka faɗe shi.
To.
Wato ka san misali kafin ɗaurin aure ai akwai abin da ake cewa at-taqawul.
Na'am.
Za a ce misali ya ce kaza zai biya sadaki, su ce a'a ya kamata a biya kaza. In suka daddale wannan abin,
A ƙara. To, sai yarjejeniya.
idan suka daddale wannan sadaki ɗin, to a wajen ɗaurin aure fi matnil aqd, a gurin ɗaurin aure ɗin yayin da ake kana ta ce zawwajtuka nafsi ala mahri sunna misali.
To. Na'am. To.
Ka misali ta faɗa, misali ta faɗa haka.
Na'am ga.
Yawwa, to kaga ya zama wannan shine musamma, almaharul musamma, sadakin da aka tawafuki a kai tsakanin miji da mata, amarya da ango, kuma aka zo ɗaurin aure aka faɗe shi a cikin ɗaurin auren, shine ake cewa almaharul musamma.
To. To an ambata shi. To. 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 Kenan wannan ga malam tun kafin a zo filin ɗaurin aure ne wannan. Kenan can su yi yarjejeniya, in an zo wurin ɗaurin aure sai a yi ilani a ce na aura ma kaina da sadakin wanda yake masa.
Na akan sadaki kaza, na'am, akan sadaki kaza. Yauwa, daman a wancan zama ɗin ranar Talata da Malam Shafi'u akwai wannan tambayar ta bujiro, shin wane ne ke da haƙƙin ya yanke sadaki?
To. Na'am. To. To.
To mun yi bayani, natijar da muka kai kanta shine at-taradi.
Na'am. To ga
Za su haɗu ne su tattauna su kai ga matsaya, abin da suka yadda da shi a tsakaninsu.
To ga can bayan fage.
Yauwa, to sai a faɗe shi.
To.
An faɗe shi a cikin ɗaurin aure, abin da ake cewa ma dhukira fi matnil aqd, an shine abin da aka faɗe shi a cikin ɗaurin aure yayin da ake karanta sigar ɗaurin aure.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai aka ce akan sadaki shine 100,000 kaza ko kuma dubu kaza ko ɗari kaza ko naira kaza misali, aka faɗe shi.
Na'am ga. To. Na'am. Na'am.
To wannan sadakin da aka faɗa shine ake ce masa almahrul musamma. Sannan wannan kaso na ɗaya kenan ko almahrul musamma.
To.
Sannan shi wannan almaharul musamma ɗin idan aka faɗe shi to shi ne fa, shi ne ma'auni, saboda an faɗe shi ko ina aka je aka dawo, to shi ne zai zamanto cewa wannan da aka duk inda aka je aka dawo wannan fa sadakin za a bata, mutuƙar ta cancanci dukansa.
To. Na'am. Almaharin musamman. To.
In ma bata cancance shi duka ba, rabin sadaki ta cancanta, to da wannan da aka faɗa ɗin shine za a lissafta.
To. To.
Wannan kaso na ɗaya kenan.
Na'am. To.
Akwai kaso na biyu kuma shi da ake ce masa mahrul mithil, wato sadakin kwatankwaci.
To.
Wato abin da ake nufi da mahrul mithil shine cewa idan ya zamanto duk lokacin da ya zamanto cewa ba a zo, ko misali ba a zo an faɗi shi sadakin nan a wajen ɗaurin aure ba, da ya zamanto cewa ba a zo an faɗi wannan sadaki a wajen ɗaurin aure ba kamar yadda muka faɗi na farko, to sai kuma bayan ɗaurin auren kuma ba su daddale akan wani abu ba,
To. To. To.
to sai ya zamanto cewa kuma an yi dukhuli, wato ya kusance ta.
To duk wannan duk ba ana ayyana sadaki.
Yauwa, to kuma sai rabuwa ta zo misali, ko ma dai ya kusance ta, to a wannan ta cancanci maharul mithil,
To. To. To.
wato sadaki na mace irinta. Wato yanzu idan muka kalli wannan baiwar Allah da duk yanayin da za a faɗa sifofinta da waye ta kowane janibi, sai a ce to yanzu mace irinta a bisa al'adan nan, a bisa yadda aka saba a wannan gurin da suke rayuwa, mace mai irin sifofin wannan matar nawa ake biya mata sadaki?
To. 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 To.
To shi ake nufi maharul mithil, wato mace irinta ita yanzu da aka zo ɗaurin aurenta ba a faɗi nawa za a bata ba, kuma bayan ɗaurin aure ba su yi daddale ga abin da za a bayar ba.
To.
Sai kuma aka yi dukhuli.
Mhm.
To kaga a nan wajen za a duba a ga mace irinta nawa za a bata sadaki.
To.
A nan wajen tana iya mutum ya yi tambaya.
To.
To mace irinta kamar yaya, ya za a, me za a duba? Kyau za a duba? A'a, tsawo za a duba, gajarta za a duba, ilimi za a duba, rashin ilimi, birni, rashin birni, me za a duba?
Mhm. To.
To a nan shine abin da malamai suke faɗa. Ake cewa wa yuqasu mahrul mithli bi mahri mathilatiha.
Mhm. To.
In za a lissafta, a yi ƙiyasi, a ce sadaki na kwatankwacinta ya za a yi, aka ce sai a duba mata iri-irinta, iri-irinta bisa al'ada na me ake ba su.
Mhm. Wajen me? Na'am.
Amma wani sifofi za a lura da su? Aka ce mina sharaf, wajen ɗaukaka, ita wace irin mace ce a cikin mutane ɗin, tana iya tana da wata ɗaukaka misali, wal jamali, tana iya saboda yanayin kyanta, iri-irin al'adar mutanen na mace mai kyau irin wannan, aiko sadaki iri kaza.
To. Cikin wannan unguwa, eh. To. Mhm.
Wannan fa ba musulunci ne ya zo ya ce wa mutane in mace tana da kyau kaza ku ba ta sadaki kaza ba, ko in bata kai waccan kyau ku ba ta sadaki irin kaza.
To. Mhm.
A'a, musulunci bai faɗi haka ba.
Mhm.
Amma su akan kansu mutane ne suke ɗora wa kansu wasu abubuwa.
To.
Idan mutum ya je wani, wasu suna ma'aunin su kyau suke kalla, in suka je suka ga mai kyau sai ka ga sun yi ƙoƙarin ko nawa za su zuba su dai su mallake ta.
To kenan ga malam, kamar kenan al'ada za ta shigo cikin abin ko?
Yawa, shi a nan kullum akwai abubuwan da ake ce masa abu urfi.
To.
Yanzu wannan macen an samu matsala ba a faɗi sadakinta ba. Da a ce sun yi daddale kafin ɗaurin aure ko bayan ɗaurin aure, kaga da ba a faɗo wannan ba.
Mm.
To yanzu an samu matsala, ana son a warware wannan matsala, ya za a yi?
Eh, sosai.
Sai aka ce to yanzu sai a yanzu ba a da makawa, tunda an samu wannan abun sai a je a duba iri-irin ta bisa al'adar gurin nan, bisa abin da aka saba.
Mm. Mhm.
Idan za a auri iri-irin ta mai irin wannan kyan ko mai irin wannan ɗaukakar, ko kuma nawa ake bata, ko kuma yanzu, ko kuma za a la'akari, za a yi la'akari ma da albakara, budurwa ce ko bazawara.
Mhm. Mhm. Mm. Ko a duba karatun da ta yi. To.
To yanzu budurwa irin wannan mai ɗaukaka irin wannan misali, tana iya wani karatu ta yi aka ta shahara, ko kuma wani abu take da shi ta ɓangaren iyaye ne, ta ɓangaren menene dai, tana da wani ɗaukaka, tana da wata ɗaukaka.
Mhm. Eh. Mhm. Wata ƙwarewa. Mhm. Mhm.
Sannan ga ta budurwa misali, ko kuma yanayin wadata ita kanta misali tana da wani abin hannunta.
To.
Misali a iri-irin a bisa al'ada macen da take da wannan kyan, da wannan ɗaukakar, da wannan kaza ɗin, da wannan sifa ɗin, hankali da wajen hankali ma shi ma ka gani shine yake cewa wa yuqasu mahrul mithli bi mahri mathilatiha min ash-sharafi wal jamali was sinni wal bakara wal yasari wal aqli wal iffati wal adabi wama ila dhalik.
Mhm. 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 To.
Duk za a kalli wannan abubuwa ɗin.
Wanga su za a auna a gani.
Yanzu mace yawa wajen shekaru ma ko da budurwa ce, to kuma yan mata ɗin ma wata budurwa ce amma shekarar ta 15 misali, 16, wata 18, wata budurwa ce amma shekarar ta 30, wata budurwa ce amma shekarar ta 40.
Mhm. Eh. Mhm. Shidda. Mhm. Mhm.
To shin idan a al'ada ba nan a lura da kyau, ba fa musulunci yana cewa in za ku auri mata ku ringa auna shekarunsu da ɗaukakarsu da waye, ku yi musu, ku ba su sadaki gwargwadon wannan kimar ba.
Mhm. To. Mm. Daidai.
A'a, ba haka ake nufi ba.
To.
Abin da ake nufi shine cewa a bisa mutane suna wata irin rayuwa, sai ya zama na cewa su da kansu suke ganin idan mace irin da tana da irin wannan sifa ɗin a al'adance ga yadda suke biya, suke ba da sadaki.
To. Eh. Mhm.
To sai aka samu wannan ita ba a biya, ba a faɗa sadakinta ba. To a nan sai aka ce a koma ga al'ada a gaya ake, sai a duba mai irin sifarta nawa ake bayarwa, to sai a ba da wannan maharul mithl ɗin nan.
Mm. To. To.
Wajen kamewa, wajen hankali, duk za a kalli wannan, za a kalli ladabinta, sai a ce kaga wannan baiwa Allah ce mai ladabi, a gata da ladabi, akwai addini.
To. A tsaya a yi karatun abun, eh.
To mutane in suka bisa al'ada, in suka samu mace mai addini haka, ya suke biyan sadaki iri-irin waɗannan?
To. Mm. Sosai.
Ko da yake wani lokacin mutane sai ga sun ɗau mai addini Shi kawai sai a yadda aka yi da shi.
Mm. Allah ya
Yauwa, kamar ma ba sai ma an zuba An zuba watakila ma mutum ya dan raba matsa ma ya ce a yafe masa ɗin.
Ai a yahi. Ya Allah.
Yauwa. To amma a wannan gurin sai aka ce to duk ma abin da za a kalla, amma ita al'adan nan da me za a ɗauke ta, ta yaya za a karɓe ta? Idan za a ba da maharul mithli, za a kalli al'ada, amma da sharaɗin a wannan al'adar abin da ake bayarwa bai wuce maharul sunna ba. Kaga wani lissafi na biyu, na guri na biyu da ake kiyasi da maharul sunna din.
Wani dai, an dai tare dai kai ya zama, na'am.
Ka gani? To a cikin kulasar wannan magana menene? Cewa macen da ya zamanto cewa za a ba ta sadaki na mithil, maharul mithil, wato na iri-irinta, ita ba a faɗi sadakinta ba, za a ba ta sadaki na mata kwatankwacinta. Idan aka kalli waɗannan abubuwan, to ko me aka kalla da sharaɗin fa maharul mithil ɗin nan kada ya wuce yawan maharul sunna, sadakin sunna da muka faɗa. Wannan janibin nan, to tambaya tana iya yiwa mutum ya tambaya, to wai shi maharul mithil ɗin nan yaushe ake ba da shi? Yani ta yaya ne mace za a ce to za a ba ta maharul mithil? Domin mun faɗi na farko almaharul musamma, sadakin da aka ambata, to kaga wannan inda an ambace shi a aure shi za a bata.
Shi wa abadan.
Amma shi wannan maharul mithil ɗin ana mace ana bata maharul mithil ne a gurare kamar haka. Daga ciki mun faɗi wannan, muna ta bada misali da shi. Za ta fito ne?
Shi wannan na
Aha, to. Muna ta ba da misali da shi cewa idan idza lam yuzkar al mahru fil aqdi min duni an yushtarata adamu. Wato shi an zo ɗaurin aure, la kafin ɗaurin aure ba a daddale ba ma nawa za a bayar. Da aka zo ma sai aka ɗaura auren nan haka, amma kuma fa ba a ce an bashi shi ba, an yafe masa sadakin nan ba.
Ba a yi ilanin sadaki.
Ba ce aka ce an yafe ba, kuma ba a ce kawo ba, ba a faɗi yadda za a bayar ba. To kaga wannan shine yake zamanto cewa to a wannan lokacin ana ce wannan tafwidul bud'a. To za mu yi magana akan wannan shi ma. Kaga a wannan guri idan ya zamanto cewa mijin ya kusance ta, tunda ba a faɗa a cikin ɗaurin aure ba, kuma bayan ɗaurin aure ba su daddale ba, to me ya kamata a nan? To ta cancanci mahrul mithl, za a bata sadaki na mata irinta. Wannan kenan. Sannan shi wannan kenan. Sannan abu na gaba, maharul mithl ɗin nan ana ba wa matar da misali da za a ce mijinta wanda ta aura ya ba ta wani sada, ce zai ba ta sadaki, amma sadakin nan da ya faɗa abu ne wanda shari'a ba ta yadda a mallake shi ba. La yumlaku shar'an. Abin da misali ya ba ta sadaki, abin wannan sadakin kuma wato kamar kuɗin ƙwace ne misali, ko kuma afuwan, ba wannan nake so na ce ba, kamar giya ya bayar. Misali ya ɗauka yana da wani jari na giya, sai ce to giyarsa adadi kaza shine sadakinta. To kaga a shari'a a musulunci ba a mallakar giya. Ba a mallakar giya. To saboda haka a wannan ya zamanto cewa to wannan sadakin sai a zo a duba, a yi watsi da magana aure ya yi, amma shi giyar da aka bayar ko wani abu makamancin haka da bai halatta a bada shi ba a matsayin sadaki, ko kuma a shari'a gairu mutamawwal shar'an, ba abu ne wanda yake da dukiya ba, abu ne da ake mallakarsa da dukiya ba a shari'a. A bisa al'ada tana yi wa gurin waɗanda suke halatta wa kansu giya, ita mutamawwal ce, kaga al'adar su haka ne. Amma a shari'a akwai abubuwan da ta ce waɗannan abubuwan ita ba ta ɗauke su a matsayin dukiya ba, da haka ba za a yi mu'amalar su ba. Yawwa.
To madalla ga malam, muna godiya sosai. Ga shi lokaci ya abin din za mu je dai insha Allah an dawo sai zan mun ci gaba.
To ya yi kyau.
Yawwa. To masu bibiya shi wannan shiri, muna fatan za a dakace mu, za mu je hutu kamar yadda aka saba.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Bismillahi, Allahu ne kaɗai mai iyawa.
Sadiq.
Mahalici mai rayawa, ya kashe bai gazawa.
Sadiq.
Na bara a gurinka, arraziku mai yalwatawa.
Sadiq.
Ban abin da nake so, ban abin da nake so fi da ni har na wadatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru.
To alhamdulillahi, muna ma dai Allah ta'ala godiya, kuma muna ƙara jinjina da gaisuwa ga su masu bibiyar wannan shiri, kuma muna fatan dai za a biyo a ji sauran abubuwan da suka yi saura. Saboda haka gafata malam, kun ɗauko bayani dangane da shi sadaki, abin da ya dace a yi sadaki da shi da wanda bai halatta ba.
Na muna magana akan maharul mithl. Yaushe ne mace take cancantarsa? Maka faɗi kashe na farko idan ba a faɗi sadakin da za a bata ba a cikin ɗaurin aure. Na biyu kuma idan ya zama an ba da abin da shari'a ba ta yadda a yi mu'amala da shi ba, kamar giya ko alade ko wani abu makamancin haka, sannan sai aka yi dukhuli, wato mijin ya kusance ta, to a wannan ta cancanci maharul mithl. Na'am. Sai abu na uku kuma hakanan idan aka samu watsu shubaha, wato mun yi bayani a wancan zama din na ranar Talata cewa abin da ake nufi da ainihin watsu shubaha shine cewa daga cikin misalsalinsa shine cewa da mutum zai auri mace da nufin cewa ya halatta ya aure ta, ko kuma ya aure ta yana ganin cewa shi yadda auren nan ingantaccen aure ne, sai ta tabbata cewa shi bai sani ba, ita ba su sani ba, su sun ɗauka aurensu ya yi daidai, sun zaton aurensu ya yi daidai, sai ta bayyana musu cewa ai auren ku bai yi daidai ba, ko ma bai kamata ma ya aure ta ba. To kaga an samu, sai kuma sun yi din sun gina akan haka, ya riga ya kusance ta, to kaga anan auren fasid ne, batil ne. To a wannan gurin za a bata menene? Za a bata mahrul mithl, kamar shine bayanin da muke. Sannan hakanan abu na huɗu na ƙarshe kuma shine wanda aka wato aka tilasta masa ya yi zina da wata mace misali, wal iyadu billahi, aka tirsasa wani aka ce sai ya kwanta da wace da wata, kaga tirsasa su aka yi. To wannan in ya zama na cewa shi an tirsasa da shi da ita aka tirsasa, kaga kenan ba maganar zina kenan a ciki. To a wannan lokaci din zai zamanto cewa sai an bata maharul mithl. Zai za a bata, zai bata maharul mithl.
Shi da aka tilasta ɗin ga
Yawwa, to ai ka san da ba a tilasta masa ba, ai kaga yayi karfa karfa kenan. Kaga hukunci kenan za a iya zai janyo a kashe shi ma misali. Hukunce hukunce dai idan ba wannan maganar muke ba, haddin zina da sauransu, kan mu shiga wani babi. Amma wannan wato hukunci ne kala kala. Ita da aka kusance ta aka take ta, kaga ba zai a zama an take ta hakan nan ba. Wato in ka kalli musulunci ala ayi halin bai bari cewa duk matar da aka taka, to musulunci bai bari wannan takin da aka yi mace tafi hakan nan ba.
To yana bi mata haƙƙinta.
Yau ana bi mata haƙƙinta. Yauwa, ana bi mata haƙƙinta. To wannan kenan banga wato gurare huɗu da ake ba da maharul mithl shine guda kashi na biyu. To akwai kuma abu da ake ganin sa kamar kashi na uku, amma kuma in muka lura da kyau sai mu ga dai kamar ɓangare ne na kashi na biyu ɗin nan, maharul mithl. To amma da yake yana da dan wani hukunci da ya bambanta, sai wasu suke ganin sa cewa kashi na uku ne, shine ake ce masa tafwidul mahar. Shine abin da muka ishara a baya. Wato me tafwidul mahar? Shine fawwala, tafwid, fawwala sadakin. Shine misalin mu na farko. Shi wannan fawwala sadaki kashi biyu ne. Kashi na farko shine abin da muka faɗa da farko. Shine mace a lokacin da za a yi ɗaurin aurenta, Ba a ce za a bata kaza ba, kuma bayan ɗaurin auren nan ma ba su zo sun yi duba sun ga nawa za a bata ba, kuma har sai ya zamanto cewa ya kusance ta a matsayin aure. To a wannan lokaci ɗin, to wannan shi ake cewa, kaga shi ake cewa tafwidul buɗ', wato ta fawwala kanta, tunda bata zo an faɗi yawwa.
Ba a yi ta'ayinin sadaki.
Wannan shi ake cewa tafwidul buɗ', ta fawwala kanta kenan, ta sallama kanta ba tare da sai ta karɓi sadaki ba, kuma ita ba ta ce ta yafe ba.
Na'am. To.
Yawwa, to a wannan guri ɗin hukuncinsa da ya ɗan bambanta da wancan maganan da muka faɗa, na farko ya halatta a yi haka ɗin.
To.
Ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma, idan ya zamanto cewa ya kasance kamar yadda muka faɗa, da aka yi haka ɗin mun yi bayani a baya, bayan an ɗaura aure sai suka zo aka ce to a zo a daddale nawa za a bayar.
Na'am. To.
To a nan ma muƙayyadai ne cewa abin da za su daddale a kansa kada ya kai, kada ya wuce maharus sunna, kada ya wuce sadakin sunna.
Na'am. Ya wuce maharus sunna. Na'am.
Wannan kenan. Kaga sadakin sunna ɗin nan dai muna ta bayani cewa ma'auni ne, akwai gurare da ake abin nan.
Sosai.
Wannan kenan. Sannan idan aka kusance ta sai ya zamanto cewa ya sake ta. Idan ya saki, idan na farko, idan ya zamanto cewa ya sake ta a wannan guri ɗin, ba a faɗi Yawwa, idan ya zamanto cewa mun faɗa cewa na farko idan za a bata, idan ya kusance ta to ta cancanci sadaki na menene?
To. Ba haɗu sadaki mahar. Sadaki na rabi Na misal.
Na mithil. Idan kuma ba a kusance ta ba, idan ba a kusance ta ba, to wannan kuma in suka rabu zai zama da wani abu wanda yake kaman saki.
To kenan an yi ɗaura auren dai amma bai kusance ta.
Sai ya bai kusance ta ba, sai ya sake ta.
To na'am.
To nan ba ta da komai a kansa. Tunda daman ba a faɗa ba kuma ba a ce za a bayar ba. To amma a nan sai aka ce zai ba ta wani abu da ake ce masa almutu'a.
Gato na. To gato.
Wato wannan almutu'a ɗin kan mutum ya zata abin da ake nufi da almutu'a a nan shine wannan abin da zai bata sakamakon ba a ambaci abin da zai bata ba.
Ya. Allah ya Allah. To.
Ba a ambaci me zai bata ba. To bayan an riga an gama, an ya sake ta ba a samu dukuli ba, to a wannan lokaci din sai aka ce to zai bata almutu'a.
To. Tamassuhun tura lahunna farida. Na'am.
Wannan shine zai nemi wani abu ya duba gwargwadon halinsa, abin da Allah ya hore masa sai ya samu sai ya bata.
To. To.
Yauwa, ta wannan janibin kenan.
Na'am.
Sannan idan muka koma muka ci gaba da wannan kenan kashi na farko akan tafwid.
Tafwid.
Na'am. Sannan tafwid ɗin nan shi kuma akwai kashi na biyu. A ce to za a yi ɗaurin auren nan, amma sai abin da kika faɗa ko sai abin da ka faɗa.
To.
Sai abin da ka ga dama ka bar, ko sai wato ta ce masa sai abin da ka ga dama ka bayar ko sai abin da kika ga dama kika ce a baki.
To.
Kaga tafwid kala biyu ne.
Kenan kowa yana da janibi.
Na'am, akwai tafwid na a ƙi faɗan sadakin ba a ce kuma an yafe ba.
To.
Akwai tafwid fawwalawa na shi kuma a'a, ɗaya ne ya ce da ɗaya, kai za ka faɗi sadakai, ta ce da shi duk abin da ka bayar daga baya shi kenan. Kaga ta yi tafwid.
Eh, na'am.
Ko kuma ya ce mata duk abin da kika ce na baki zan bayar.
To.
Daga baya kenan.
Amma ƙahe wuce ma har sunna.
Daga baya yawwa. To kaga wannan shine abin da ake nufi kaso na biyu akan tafwid.
Ya to. Na'am.
To wannan shine wasu suke cewa wannan tafwid din shi ma ɓangare ne na menene, suke cewa ɓangare ne na shi kansa kashe-kashen waɗannan sadaki da muka faɗa.
To.
Akwai almaharul musamma da kuma akwai maharul mithil, sai kuma at-tafwid.
Misali na'am.
Muka ce at-tafwid ya kasu kaso biyu, akwai tafwidul bud' akwai tafwidul mahar.
Na'am. Na'am.
Tafwidul bud'i fawwala kanta shine a yi ɗaurin auren ba a ce za a ba da sadaki ba kuma ba a ce an yafe ba.
To.
To a wannan shine sai a daddale daga baya. Wannan kenan. Idan kuma aka samu dukhuli ba a daddale din ba, to za a bata maharul mithli.
To.
Sai kuma wannan tafwidul mahar ya ce to shikenan da abin da kika ce zan baki bayan ɗaurin aure, to wannan kuma ba za ta faɗi abin da yayi sama da maharus sunna ba.
Na'am.
Na'am.
Amma idan shi ne kuma zai faɗa, to shi kuma wannan ya samu duk abin da ya ga dama ya bayar.
To. To, ko sama ko ƙasa.
Ko sama ko ƙasa, idan shi ne zai faɗa abin da ya ga dama zai bayar.
Kenan shi a nan miji bai da ƙaidi.
Shi ba shi da ƙaidi.
Cewa kai ya wuce maharar sunna.
Ba shi da ƙaidi.
To.
Dama yana magana akan mace ne. inda aka samu ɗan saɓani da sauransu da waye, to sai a ce to shikenan yanzu abin da shike da'awa da sauransu da waye, to kada ya wuce maharus sunna.
Mace ita
Amma shi mai bayarwa shi kuma wannan tunda ba wani ne ya kallafa masa ba, ba wani ne ya ɗora masa ba, to duk abin da ya ga dama zai iya bayarwa.
To, madalla. To, abu na gaba shine gabata malam. Shin shi wajibi ne wurin ɗaurin aure ya zama cewa sai an ambata sadaki?
To, shi kamar yadda muka yi ta faɗa shine kamar amsar ma magana ta ɗan fita a wasu abubuwan da muka yi magana, duk da yanzu lokacinsa watakila a tartibi ya zo, cewa sadaki ba wajibi ba ne idan an zo ɗaurin aure a ce ta ce zawwajtuka nafsi, ta faɗi sadakin, ko kuma a ce zawwajtu muwakkilati muwakkilaka a alal mahari kaza, a faɗi sadakin.
No. Da sadakin kaza.
Ba wajibi ne sai an faɗi sadakin ba. To idan haka idan ba a faɗi sadakin ba, to wannan karatun namu ya zo kenan.
To.
Aure yayi yana nan.
Yayi.
Aure yayi. Idan aka faɗi abin da yake a shari'a ba a mallakarsa, a shari'a bai halatta a yi mu'amala akan wannan abun ba, ciniki ko siye ko siyarwa irin wannan abun, abin da aka ce an bayar, to wannan sai muka ce za a bada maharus sunna, sadakin sunna, maharul mithl.
To.
Za a bata maharul mithl. Wato ashe kenan sadaki ba rukuni ne na aure ba.
To.
Ba rukuni ne na aure ba.
Ba rukuni ne, to.
Yauwa, za a iya faɗansa a cikin ɗaurin aure, kuma za a iya ƙin faɗansa, amma yanzu ɗin nan muka yi bayanin da an faɗe shi ya mai hukuncinsa, shine ake ce masa almaharul musamma. In kuma ba a faɗe shi ba, menene hukuncinsa?
Ga yadda yake. To.
Yauwa.
Na'am. To, abu na gaba shine gafarta malam, dangane da shin yaushe ne mace take mallakar sadaki?
To, shi sadaki da zarar an ɗaura aure, to mace ta cancanci a bata sadaki, ta cancanci sadakin nan.
To.
Mutuƙar amma sadakin nan ba a ce mu'ajjalan ba ne.
To.
Ba cewa aka yi, ma'ana abin da muke nufi shine cewa sadaki idan ajalan ne ko mu'ajjalan ne ko mu'ajjalan.
To.
Akwai mu'ajjal da ainun.
Na'am.
Wato yanzu ne da aka ɗaura auren nan, watakila ma an fito da kuɗi a ce akan kuɗi kaza ga su.
To.
Shine ajalan ko mu'ajjalan.
Mu'ajjal, na'am.
Yanzu ne halan kenan. Ko kuma mu'ajjalan da alhamza.
To.
A'a, an jinkirta ne a ce to za a yi auren nan, amma fa yanzu ba shi da sukunin da zai bada sadakin nan.
To, To.
Amma nan da wani lokaci zai bada sadaki.
Kenan a ɗan ɗaga
Yawwa, a ɗan ɗaga mashi ƙafa a yi auren nan, amma nan da wani lokaci zai bada wannan sadaki ɗin.
To.
To a nan abin da yake gudana shine cewa shi wannan sadakin sawa'un ya kasance mu'ajjalan ne, ba yanzu za a bayar ba, ko mu'ajjalan ne halan ne yanzu za a bayar, to mace daga an yi ɗaurin aure
To.
ta cancanci wannan sadaki ɗin. To tunda ta cancanci wannan sadaki ɗin, aka ce almar'atu tamlikul maharal musamma bil aqd. Idan an faɗe shi.
To.
Ka gani, idan an faɗe shi.
Bai mahar musamma.
Yau wannan na farko kenan. Dan aka falaha tasarrufu fihi.
To.
Tunda yanzu ta cancance shi, ana ba ta sadakin nan, ita ce take da haƙƙin ta yi yadda take so da kuɗin nan. In ta ga dama ta yi ciniki, ta yi kasuwanci da shi. In ta ga dama ta ba wani, in ta ga dama ta yi siyayya da shi, duk abin da ta ga dama dai ta yi tasarrufi da wannan sadaki ɗin, za ta yi amfani da shi.
Ta so, eh.
Amma wato sadakin dukansa ta mallaka daga an ɗaura aure.
To.
Ta mallaki sadaki dukansa in an ɗaura aure.
To.
Amma ita wannan mulkiya ɗin ana ce mata muna da almulkiya allazima, muna da kuma almulkiya almutazalzila.
To. To.
Akwai mulkiya wacce take ta mallaki Ka mallaki abu, wannan mulkiya ɗin lazima ce, ya zama naka halak malak, babu wani abu da zai taso ya raba ka da wannan abun, naka ne.
To raba ka.
Akwai kuma almulkiya almutazalzila. Ta mallaki, mutum ya mallaki abin, amma wannan mallakar da ya yi, mallakar ba ta zama tabbatacciya ba, tana nan Tana rawa.
Tana rawa.
Wato la sami Allahu, da kafin ya yi dukhuli da ita sai ya sake ta, a rabu, ya sake ta. To a sannan yanzu rabi ta cancanta na Kaga kenan yanzu mulkiya ɗinta ɗinnan da muka faɗa a farko mutazalzila ce.
Na sadaki. Mutazalzila, nan sai ta tabbata.
Yawa. Idan aka samu dukhuli, to shikenan ta zama mustaqirra lazima. Ta tabbata wannan, ta mallaki abin har abada. Idan kuma aka samu rabuwa kafin a yi dukhuli, to wannan abin da ta mallaka rabin ta kenan, ta mallaki rabin wannan sadaki ɗin. Yawwa, ta wannan janibin kenan. Kaga kenan me muke zo mu ce? Daga lokacin da aka ɗaura aure, to mace ta cancanci sadaki. Idan an ambace shi, to wannan abin da aka ambata ta mallaka.
Shi za a
In aka samu kusanci, aka samu mu'amala ta aure ya kusance ta, to wannan abin ya zamanto ta mallake shi gaba ɗayansa. Idan kuma ya zamanto cewa ba a samu mu'amala ta aure ba kafin ya kusance ta aka rabu, to rabinsa ta mallaka. Me isa aka ce ta mallake shi ne mulkiya mutazalzila? Akwai bambanci a fiqihu duk sanda aka ce ka mallaki abu, wanda ya mallaki abu, akwai samara, akwai wato natija ta wannan cewa wato abin da shine tambaya, wata tambaya zami wai shin sadakin da an aka ba mace sadaki, a zo gurin ɗaurin aure a faɗi sadaki, a ce an bata kaza, to wannan abin da aka bata, shin halis sadaku ba'da al-aqdi wa qabla ad-dukhuli, sadakin da aka bayar bayan an ɗaura auren nan kuma kafin a yi dukhuli da ita, hal huwa ibaha? Shin ibaha ne? Wato ya halatta mata ne, yanzu kuɗin gashi an baki, amma na baki izinin ki mu'amala da shi, daga bayan an samu dukuli kin mallake shi, in ba a yi dukuli ba baki mallaka ba, kin mallaki rabi. Ko kuma a'a, halil mahru mulkun lazimun, ko kuma shi sadaki mulki ne wanda yake tabbatacce, amil maharu mulkun mutazalzilun aw milkiya mutazalzila, ko shi sadaki milkiya ce wacce take ta mallaki abin amma mulkin yana rawa. Idan muka faɗa, in muka zo muka haɗe waɗannan maganganun, kowanne akwai natijarsa. Domin idan aka ce ibaha ce, sadakin nan da ya bata kafin a yi duhuli bai halatta ba.
Ba halal
To kaga idan ma an ce to tunda duk da cewa abin da ya bata ya halatta mata ne ta yi amfani da shi, ibaha ce, misali na farko kenan, amma lokacin da aka samu matsala aka rabu kafin a yi dukhuli, ta mallaki rabin sadakin. Wannan sai mu ce to ba dan shari'a ta ce ta mallaki rabin sadakin ba ma, to da ba ta da rabin ma. Saboda me? Saboda ibaha ne, ai ba mallaka ta yi ba, ya halatta mata ne dai tana iya yin amfani da shi, in kuma aka samu matsala ya karɓe kayansa. To amma anan akwai natija da za mu kaddara yanzu, kaddara a ɗaurin aure sai ce ya aure ta, ya kai ce qabiltu zawajaki alal mahari kaza, ya faɗi alal mahari wa huwa baqara, ya ce akan sadaki shine saniya ce sadakin. To idan misali yanzu saniyan nan sai ya zamanto cewa da aka ɗaura aure ya bata sadakin saniya, sai kuma aka ce sadaki ɗinnan ibaha ne, ba milkiya bane, ba tamlik bane, ba mallaka mata ya ba, ya ba'ana ya bata sadaki, ya bata izinin ta yi mu'amala da wannan sadakin, amma fa sai an riga an samu dukhuli. To a wannan lokacin sai makaddara saniyan nan tana yar siririya ramammiya, sai ta sami kiwo ta yi ƙiba. To a nan saniyar mai ƙiba zai karɓa ko kuwa? To kaga daman tunda ibaha ne, saniyar ta waye daman? Dama ai ba ta matar bace, kuma ba a yi dukhuli ba, kaga tasa ce kenan. Yawwa, to kaga kenan idan aka samu rabuwa Kaga kenan idan aka samu rabuwa, kaga idan mun ce zai ba ta rabi, to mu bar shi har ƙibar ta shiga ciki. To a sannan kaga shi ma yana da kaso a cikin ƙiba ɗin.
To.
Yanzu da ya ba da saniyan nan bata huce misali 50,000 ko 30,000 ba, yanzu da ta yi ƙiba ta zama 100,000 misali.
To.
To kaga a nan shi ma ya samu riba kenan, shi ma yana da riba kenan.
Ya zama riba muttasila. To.
Amma fa mun ce wannan sadakin ibaha ne, amma idan muka ce sadakin nan ba kawai mujarradin ya halatta mata ta karɓa ba ne, a'a, muka ce milkiya ce. To da zaran mun ce milkiya ce, ko mun ce milkiya mutazalzila, ko mun ce milkiya lazima, ta mallaki abin ne mulki tabbatacce ko kuma mai wanda ba shi da ba tabbatacce ba.
Mai rawa.
To a sannan idan misali ya bata saniya ko ya bata gida ko ya bata mota, sai motan nan ta ƙara tsada.
To.
Lokacin da ya bata motan nan 50,000 ake, 100,000 ake sai da ita ko 200,000, amma daga ɗaurin auren zuwa yanzu mota sai ta tashi, sai yanzu ta zama 500,000 ko miliyan 1.
To.
To a sannan tunda milkiya ce, ai daman ta mallaki sadakin tun sanda ya bata.
To. Ta mallake. Eh.
To yanzu idan aure da zai sake ta kafin ya kusance ta, to fa ba kuɗin motar na yanzu zai kalla ba.
Kafin kusance ta, eh. To.
A lokacin da ya bata nawa ya bayar, nawa kuɗin nan yake, to a nan ne zai karɓi rabin wancan.
Irin. To, rabin wancan ne.
Misali lokacin da ya bata mota, motar nan 50,000 ce, 200,000 misali, in faɗi ɗan kusa-kusa kuɗin mota ɗin, 200,000 ne kuɗin mota.
Eh, 500. Na, aha. Na, na, eh. To.
To amma yanzu motar nan ta zama 500,000. To yanzu shi tunda ai ta mallaka tun farko da ɗaurin auren nan da aka yi, ta mallaki motar nan.
Eh, tun da yawwa ta 200.
A nan yanzu nawa za a ba? Sai a zo sai aka samu rabuwa bai kusance ta ba. Don haka tunda abin da ya bata ta mallaka, wannan 200,000 za a raba, sai ta a bashi 100,000.
To. To. To, wancan duk sauran 400 kenan nata ne.
Wannan ribar da ta samu ya zama nata ne, ai a mulkin ta mallaka, ai milkiya ce.
Na'am. To ga ta malam.
To shine ma'anar wannan magana ɗin, cewa mace lokacin da aka ba ta sadaki, lokacin da aka ɗaura aure, to ba wai ibaha ba ne, ba wai an halatta mata ne cewa to yanzu dai ga sadakin nan a hannunki an baki.
Haka ne. To.
In an samu duhuli kin mallake shi gaba ɗaya, in ba a samu duhuli ba to kin mallaki rabinsa.
Kaza. To. Ke.
A'a, ba haka aka yi ba. A'a, an ce wannan sadakin halak ne, malak ne, kin mallake shi.
To.
Illa iyaka idan kuma la sami Allahu wata matsala ta samu, ba a yi duhuli ba, aka samu rabuwa, wannan to kin mallaki rabin sadakin. To rabin sadakin wannan da aka bayar, don haka inda saniya ce sai ta haihu, to fa ba ɗan nata ne, ba zai shiga cikin rabin ba.
To. Ina. To, wannan munfasila kenan.
Yawwa, yawwa, wato abin da ake cewa
To. Riba munfasila.
yawwa, an samu abin nan, yawwa, an samu abu ƙari.
Riba wadda take daban.
Don haka wannan saniyar da ta haihu, to ta ce tunda a mulkinta ta haihu, yanzu wannan abin asalin abin da ya bayar shi za a bashi rabinsa.
To. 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 To gafarta malam, wannan bayani da kuke ta yi, akwai wasu abubuwa wanda suke gudana.
Eh, na
Musamman yanzu idan muka duba cewa cikin mutanenmu wani lokaci za ga cewa an ambaci sadaki kullum. Wani lokaci kuma sai ya zama cewa a'a, sadaki daban, kuma sai akwai wasu hidima can bayan fage.
Lefe kenan kake so.
Yauwa, wasu lefe, wasu abubuwa wanda mutum shi zai haihuwa wanda suke ma sun fi kuɗin sadakin yawa.
Eh, wanda aka
To yanzu in aka zo wajen wannan idan an samu wannan rikici, shi wannan duk ba a lissafin shi.
To shi kaga wannan al'amari a dangane a ce wai a yi lefe ko ya mata wata hidima ko wane ne ko wane ne, wannan al'amari ne ya koma gare su.
Na'am, gafarta malam.
In shi in ganin dama ya je ya ga dama ya mata wannan hidima ɗin, ya ba ta kyauta, kaga ba ta da mahalli wannan ihsani da kyauta na ƙauna da wane ne, wannan ba a ce masa haramun ne kada ya yi ba.
Gafarta malam. Eh.
Amma a sanya abin da yake ba addini ba, a ce kuma wajibi shine aure, to wannan ne abin da shari'a ba ta yadda da shi ba.
Mhm.
Idan mutane zuwa suka yi suka sa, to su yanzu daga cikin rukunan aurensu sai an yi lefe.
To. To.
Inda lefe da aure, in ba lefe ba aure, to kaga wannan an shari'anta wa addinin Allah wani abu wanda Allah bai ce ba.
Mm. To.
Amma idan a'a, lefen nan an ƙyale shi ne, soyayya da ƙauna take sawa shi a bisa al'ada shi mijin da ya zo zai auren nan ya haɗa kayan nan iyakar gwargwadon ikonsa yadda ya ga dama, ba wani ne ya takura masa ba, ba wani ya tilasta masa ba.
Shi miji,
To kaga wannan shari'a bata ce kada a yi ba.
To gafarta malam, tambaya ta biyu.
Yawwa. Na.
Shi wannan abin wani lokaci ana samun matsala cewa wasu iyaye idan miji haka ya zo sai yake cewa a ambata mishi sadaki na 'yarsu.
Na.
To sai ya ce shi a faɗi duk abubuwan da za a ba da ga baki ɗaya, a yi lissafi ya ba da masa yawa Yawa, kamar a zana mishi in 500,000 ne, in 300,000 ne masalan ga baki ɗaya.
Shi sadaki zai bayar. Haka ne.
Kenan ba ruwan shi da waccan hidima.
Ba Wannan yayi.
Yawa, ta bayan wage. Yawa, yayi
ba shi da shi ne ma abin da sadaki aka sani ai a shari'a.
Yawa, alhamdulillah.
Duk wani hidima, wata siyayya ta wani abu ya janyo hankalinta ko ta so shi, ko wani kayan siyan baki ko siyan kaza, duk wani abu ne na al'ada. Su abin da muke ta faɗa shine cewa shi abin al'ada idan bai karo da shari'a ba, to shari'a ba ta haramta wannan abun. Amma idan ya zamanto cewa an kawo wani abin al'ada ya hana shari'ar Allah ta gudana, ya hana hukuncin aure ya tafi yadda ya kamata, to wannan al'ada din ba ta da muhimmanci, sai a yi jifa da ita, ba ta cancanta ba.
Gawar da To abu na biyu shine, gafarta malam, cikin wannan abu wani lokaci zai zama cewa shari'a Allah din ba za ta samun dama, kamar an shakare ta, ba za a iya samun dama abin ya ta yi guda, tunda in yanzu waccan hidima ango an tace shi ga baki ɗaya.
Yawa.
Alhali kuma sadaki wanga dan abu ne kaɗan.
To ai Ai shine abin da kullum ake magana. Shi sadakin sai aka wurgar da shi gefe ɗaya, sai a je a zuba, a tare ƙarfin a wani abu, wata hidima can da ba ta da tushe, sai kuma a zo shi sadakin sai a ya zamanto cewa shi an wulaƙanta shi, an faɗe shi wani, an kawo shi wani a da wani yanayi, an a wulakance, khajul ake kawo sadaki.
sosai wacce hidima can
To kaga a taƙaice da za mu koma ɗin mu bi yanda shari'a take ɗin, in aka zo auren ya zamanto maganar wani sadaki a al'adance mu ajiye shi gefe, ya zamanto cewa ba wani abu ne muka sanya shi har ya zama rukunin aure, har ya zama wani abu na wajibi sai an yi ba. A'a, wannan nasa ne. Idan dan soyayyarsa da ƙauna ya ga cewa yanzu Allah ya hore masa, ya ga zai iya mata wata hidima, to wannan sai a karɓa a ce to Allah ya ji kan iyaye, Allah ya ƙara arziki.
To babu laifi ga
Amma idan kuma bai kawo ba, wannan ma a ce to Allah ya hore yadda za a yi, tunda za ta tare a gidansa, ai ƙarshe zai mata yan shine ci da ita da tufatar da ita da duk komai yana wuyansa.
Babu laifi. To ahsantum ga malam, muna godiya.
Yawa.
To masu bibiyar shi wannan shiri, muna fatan dai kuna jin daɗin shi kasance a cikin wannan shiri, kuma muna fatan dai za a kasance da kuma bibiya abubuwa da za su biyo baya. Shine lokaci ya yi sai ya zama cewa an bugo waya dangane da tambayoyi da kuma ƙarin bayani dangane da abin da malam ya yi bayani a kai. Saboda haka muna fatan za a yi shiri na musamman, kuma za a kashe TV, a rage sauti yadda za a ji mu sosai, kuma lamba wadda aka saba kira da ita cina tana nan gaban TV an rubuta. Saboda haka ta hanyar wasu abu kawai za a turo saƙo ne kawai, sai ya zama cewa an gani an karanta. Muna fatan dai ana jin daɗin wannan shiri, da fatan za a saurare mu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiku, kogin ilimi da karatu.